بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Lahadi, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambaya guda ɗaya. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. A taƙaice tambayarsa neman shawara ce, ko in ce tambaya ce amma tare da dogon bayani. Ya ce yana da mata, kuma duk lokacin da suka samu saɓani da matar, to ‘yan uwanta sai su zo gidansu sai su ci mutuncin iyayensa su zazzage su. To wannan yasa ya sake ta. An yi an yi ya dawo da ita yaƙi. To shin wannan abin da ya yi na ƙin dawo da ita laifi ne? Ba laifi ba ne, sai dai tare da haka Allah yana karɓar tuba, kuma ya umarce mu ma idan mun yi wa juna laifi muka nemi tuba da yafiya, to a yafe wa juna. Idan ta yi alkawarin ta tuba ba za ta sake ba, ko su iyayenta sun yi alkawarin sun tuba ba za su sake ba, to ka ba su dama. Kai ma kana so Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka, kuma yafiyarka da za ka yi ga ɗan uwanka tana sa kai ma Allah ya yafe maka. To amma ka duba da kyau, kuma kai ka san me kake ciki. Masu Hausa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Allah. A jiya mun tike da ƙarshen aya ta 116 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, ko ta 117, wato faɗin Allah badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da haka za mu tashi yau farkon aya ta 118, wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Kuma wannan shine darasin mu na tara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba su da ilimi sun ce laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai magana da mu ba, aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Abin nufi Allah ya gaya mana cewa kai Muhammadu annabinsa ne. In ya gaya mana haka gaba da gaba za mu yadda. Da haka idan bai gaya mana ba mu ba za mu yadda ba. Ko kuma ya turo ka da wata mu'ujiza wacce za mu tabbatar da cewa lallai shi ya aiko ka. To su waye waɗannan allazina la ya'lamun, waɗanda ba su da ilimi? Abdullahi dan Abbas ya ce qala Rafi ibn Huraymula li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Rafi dan Huraymula wanda shi ba Yahude ne, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Muhammad, ya kai Muhammad, in kunta rasulan, inda gaske kai manzo ne, min Allah, daga Allah, kama ta kulu, kamar yadda ka faɗa, fa qul lillahi, to ka ce da Allah ɗin, fa yukallimuna hatta nasma'a kalamahu, ya gaya mana mu ji daga bakinsa. To kaga idan mun ɗauka cewa wannan kenan allazina la ya'lamuna Yahudawa ake nufi, domin shi Rafi ibn Huraymula hakaya tare da shi Allah ya san wa ya faɗi maganar kuma ɗan wace ƙabila ce, amma bai faɗa ba saboda ɗabi'ar Ubangiji ta suturta bayansa. Ko laifi kai Allah baya son ya tona maka asiri. Idan ka ga mutum Allah ya tona asirinsa, to sai dai fa in ya riƙe laifin shi ma yana tanƙaho da shi, ko Allah ya yi ta bashi dama na ya tuba ya ƙi ya tuba, to wata hikimar Allah sai ta sa Allah ya fallashe shi.
In ko ba haka ba to sai dai in an je tashin alkiyama. In an je tashin alkiyama to wannan kuma rufe asiri ya ƙare, yau matubulas sara'ir. To amma sau da dama Allah ya san masu laifi sai ya ce sai ya sakaya, sai dai ya faɗi sifa, domin abin da ake so shine shi kansa mai laifin ya tuba, shi kuma wanda bai shiga laifin ba to shi kuma kar ya shiga. Malamai sun ce Yahudawa ake nufi dogaro da wannan ruwaya. To in ma Yahudawa ne ba abin mamaki ba ne, daman sun taɓa faɗar irin wannan ga Annabi Musa. Faƙalu arina Allah jahara, sun ce da Annabi Musa ba za mu yadda kai annabi ba ne sai mun ga Allah kiri da muzu ya gaya mana baki da baki. Wa iz qultum ya Musa lan sun taɓa cewa Musa mu fa ba za mu taɓa yadda kai annabin Allah ba ne sai in Allah ya bayyana kiri da muzu ya gaya mana da bakinsa. To kaga kenan in ma su ɗin ne ba yau suka fara ba, sun faɗa jiya, don haka in sun faɗa yau ba abun mamaki ba ne. To sai dai wani zai ce ya aka ce kuma allazina la ya'lamuna, wanda ba su da ilimi, wanda su Yahudawa Qur'ani cike yake da bayanin cewa suna da ilimi, suna da ilimi. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum awalam yakul lahum ayatan ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Suna rubuta su har fojarin aya suke yi. To jahili zai fojarin aya? Haka sai ilimi. Don haka ne ya aka ce musu allazina la ya'lamun? Sai malamai suka ce ilimi iri biyu ne, akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Wanda mai shi baya aiki da shi, da shi da jahilci duk ɗaya ne. Da haka sau da dama zaka ga Allah yakan kore musu ilimi, wani waje kuma ya tabbatar musu. Inda ya tabbatar musu yana nufin sanin karatu da rubutu suna da shi, inda ya kore musu yana nufin aiki ba su da shi. To da haka bisa ga wannan zai yi ayar ta zama da Yahudawa ake. To amma akwai wata ruwaya ta malamai da take nuna cewa ba da Yahudawa ake ba, da maguzawan Makka ake. Shine Ibn Kasir ya ce wa qala Qatada wa Suddi fi tafsiri hadhihi al-aya. Imamu Qatada da Imamu Suddi sun faɗa game da fassarar wannan aya, suka ce hadha qawlu kuffari al-arabi, wannan magana ta kafiran Larabawa ce. To su kan daman jahilai ne, ba su da ilimi na sanin littafi, ba su da ilimi na sanin daidai, domin maguzawa ne kawai gaban kansu suke yi. To amma a ƙa'ida ta ilimin tafsiri, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ko mu ɗauka cewa Yahudawa ne suka faɗa, ko mu ɗauka Larabawa ne suka faɗa, ita dai wannan kalma faɗatta ba daidai ba ne. Shi Allah abin da yake so ya nuna mana kenan, saƙon kenan. Sawa'an ba Yahude ne ya faɗa, sawa'an ba Larabe ne ya faɗa, sawa'an ba Haushe ne, Kanuri ne, Bayarabe ne, Inyamuri ne, ko ma dai wa ya faɗa, kalmar kuskure ce. Annabin Allah ya zo ya ce maka Allah ya ce ya aiko ni wajenka, kai kuma ka ce ban yadda ba, sai Allah ya zo da kansa. To na farko bayan ka karyata annabin, na biyu rashin kunya ce ga Allah. Allah ya fi ƙarfin ka ce masa ya zo da kansa. Shi yasa Allah ya ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almala'ikata aw nara rabbana. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Waɗanda ba sa sa ran gamuwa da Allah lafiya, ba su taki gaskiya ba, sun ce ba za su yi imani da annabawa ba sai in Allah ya turo mala'iku ne su zo da kansu, ko kuma shi Allah ya zo da kansa. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun ciyo ta da girma. Allah ya zo da kansa, ka san me kake faɗa kuwa? To ba wai Allah ba, Ubangiji ya ce yawma yarawna mala'ikata, mala'ika kadai in ya zo, in ka gan shi, la bushra yawma idhil lil mujrimina, farin ciki ya kare maka a rayuwa. Shi yasa za ku ga mala'iku ba sa bayyana ga mutane sai a ƙarshen rayuwa. Da ka ga mala'ika ka bar duniya, saboda in ka ga mala'ika kuma aka barka a duniya, to duniyar ba za ta zaune ba. Yau ba mala'ika ba, yanzu kawai a buɗe idan ka ga wani ifritin aljani, in ka tsinke da dariya ka rinka yi har ka tafi, ko in ka tsinke da kuka ka rinka yi har ka tafi. Ma'ana ba a ganin irin waɗannan halittu kuma a ci gaba da rayuwa da hankali. Hankalin da Allah ya wa ɗan adam ba zai juri ya ga mala'ika tsiri da muzu ba, a dai sifarsa ta mala'ika ba zai yi ba. Kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa jarumta a cikin bayin Allah, amma da ya ga mala'ika Jibril na ranar farko tsorata yi, sai da ya koma gida yana zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Tare da manzo Allah ya fi kowa jarumta, zuciyarsa ta fi ta kowa dakewa, Sallallahu alaihi wasallam. To da dai wannan magana tana daga cikin maganganu na kafirai, ko dai kafiran Yahudawa ko kafiran Larabawa ko dukkan wani kafiri, wannan magana kafirci ce. Ubangiji madaukakin sarki ce kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, haka irin waɗanda suka gabace su suka faɗa kwatankwacin faɗarsu. To idan mun ɗauka Yahudawa ne, to dama in ba ku manta ba a tafsirinmu na jiya makamanciyar ita wannan ayat ta gabata, kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. Anan kuma kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. To a jiya wajen fassara la ya'lamuna misla qawlihim sun ce wata al'umma ce ma da aka yi kafin Yahudawa, su ne allazina la ya'lamuna din. To a nan idan mun fassara da Yahudawa, to sai zama allazina min qablihim wa'ancan mutanen ake nufi wanda suka rayu kafin aiko Annabi Musa, sun taɓa faɗar irin wannan kalma, Yahudawa su ma suka zo suka faɗe ta. To sannan kafiran Makka su ma suka zo suka faɗe ta. Domin shi kafirci haka ɗabi'arsa take, za ka samu kafirai suna yin aiki iri guda, ko da zamani ya bambanta su, ko da ƙabila ta bambanta su, ko da gari ya bambanta su, saboda alkufuru millatun wahida, shi kafircin aƙida ce. Akwai kalmomin da kafirai duk wani annabi da ya zo a tarihin duniya sai da suka gaya masa, kuma ba fa mitin suka yi suka ce mu rinka faɗa ba, zamaninsu daban, lokacinsu daban, ƙabilunsu daban, amma sun yi ta maimaita wannan kalma, shine cewa annabi mahaukaci ko a ce da shi mawaƙi. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce atawasau bihi. Ba wani annabi a tarihin duniya face sai da kafiran zamaninsa suka ce masa matsafi, suka ce masa mahaukaci. Sai Allah ya ce kamar sun yi wa juna wasiya, ba wasiyar da suka yi wa juna, a'a kafircin ne haka ɗabi'arsa take. Irin yadda zaka ga musulmin Najeriya da musulmin Saudi Arabia da musulmin Amerika da musulmin China suna abu iri ɗaya, to haka kafiran ma na banban su ma za su yi abu iri ɗaya, saboda aƙida ta haɗa su. To wannan shine ɗabi'a ta aƙida, mutane mabambanta amma sai su zamo suna yin abu iri guda. Idan kuma mun ɗauka cewa wa qala allazina la ya'lamuna kafiran Makka ake nufi, to kazalika qala allazina min qablihim sai zama Yahudawa ake nufi. Ubangiji ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da na juna. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, mu dai mun yi bayanin ayoyi ga mutane waɗanda suke masu imani don su fahimta. Babban saƙon kamar yadda na gaya mana shine mu guji ita wannan kalmar, kafirci ce. Wanda ya faɗe ta ko musulmi ne ya yi ridda, ka ce ko Allah zai yi kaza, wal iyazu billah. Kuma ana samun wasu mutane suna faɗa irin wannan. Domin ni na taɓa ganin mutumin da aka ce da shi yi kaza yi kaza, aka yi masa magiya, ya ce wallahi ko Allah ne zai sauko daga sama. Kuma musulmi ne fa shi a tunaninsa, amma ridda ya duk da a ƙarshen rayuwarsa masu ba mu labari wanda suka je suka tadda shi yana ciwon ajali, yana jinya, da aka je duba shi wai sai aka ga gefensa Qur'ani, gefensa Bible. In ya dan karanta Qur'ani ya karanta Qur'ani sai ya rufe, sai kuma ya ɗauki Bible ya karanta sai ya rufe. Sai aka ce baba wane ya kake haka? Sai ce to ba ɗalibai ake a duhu, na sani wanne ne mai ci. Shi ya kama biyin ko ina aka je, duk wanda ya zama mai ci wai shi shikenan ya dace. Wannan ya zama irin abin da ake cewa baban addini ko shi ko ina yana nan. To wannan shine ainun ridda, wannan shine tsantsagwaran ridda da barin musulunci. Har ka rinka shakka akan cewa musulunci ko shine mai ci ko ba shi ba ne mai ci, to duk wanda ya riya wannan ya bar musulunci. Afillahi shakkun fatirus samawati wal ard, yanzu Allah mahaliccin sama da ƙasa har akwai kokonto akan sha'aninsa? Allah ya kiyaye. Ibn mushrikil arabi quluba man taqaddamahum fil kufri wal inadi wal utuwi. Abin nufi da Allah ya ce zukatansu sun yi kamanceceniya, yana nufin zukatan kafiran Larabawa da kuma waɗanda suka gabace su a cikin kafirci da taurin kai da kuma ƙeƙashewar zuciya, kamar yadda Ubangiji ya ce kazalika ma
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ya ce inna lallai mu ne arsalnaka muka aiko ka bil haqqi da gaskiya, ma'ana mai shakka ya daina shakka, ko mu zo mu faɗa da kanmu ko kar mu zo, Lalle mu ne dai muka aiko ka da gaskiya. An gane ko? Domin akwai wanda suke musun manzancin manzo Allah kamar abin da ya gabata, suke da shakku akan haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai ba manzo ba ne ba. Munafikai kuma suna faɗa da baki amma abin bai kai zuci ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. To da haka Allah ce inna lalle mu ne arsalnaka muka aiko ka bil haqqi da gaskiya. Wasu malamai sun ce gaskiya shine alqur'ani. An gane ko? Wa innahu lal haqqu min rabbik. Ubangiji madaukakin sarki ce lallai qur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangijinka. To mu muka aiko ka da wannan gaskiyar, bashiran dan ka zama mai albishir, wa nadhiran kuma dan ka zama mai gargaɗi. Kalmar Bashir bi ma'ana al-mubashshir, kamar yadda kalmar nadhir bi ma'ana al-munzir. An gane ko? Fa'il ne bi ma'ana muf'il. To albishara a larabci shine gaya wa mutane abin da suke so na alkhairi. Al'inzaru kuma shine gaya wa mutane abin da ba sa so kuma na sharri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan sifar guda biyu, shi bashiru ne kuma naziru ne. Mai albishir gaya wa mutane abin da suke so na alkhairi shine aljanna. Mai gargaɗi gaya wa mutane abin da ba sa so kuma na sharri shine wuta. An gane ko? Shine Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. To wannan sifa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ya fice da ita. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. An gane ko? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To haka nan dukkanin annabawa suna da wannan sifar. Dukkan annabawa mubashiruna ne, dukkaninsu munziruna ne. Rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu aliman hakima. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad daga Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar Allah ya ji kansa da rahama kale ya ce laqitu Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Na gamu da Abdullahi dan Amr dan As. Shi Abdullahi dan Amr dan As sahabi ne shi da babansa, amma Ata ibn Yasar shi kuma tabi'i ne. Da haka tabi'i yake cewa na gamu da sahabi. Faƙultu sai na ce da shi akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi taura, ba ni labari game da sifofin manzon Allah na cikin attaura. Me yasa aka tambayi Abdullahi dan Amru wannan? Saboda Abdullahi dan Amru dan As ya taɓa zuwa jihadi wasu ƙasashe na Kiristoci a zamanin Annabi. Cikin abin da ya zo da su ya zo da takaddun attaura na asali. To shi yasa sau da dama sahabbai in suna so su ji labarin attaura sai su tambaye shi, saboda shi yana da original copy na attaura. To shine ake tambayarsa, shin a cikin attaurar da ka samo ɗin nan kake karanta wasu ayoyin cikinta, a ciki akwai sifofin annabi, gaya mana ya sifofin suke. Faƙala sai ya ce ajal, ƙwarai kuwa akwai. Wallahi innahu la mawsufun fit taurati bi sifatihi fil qur'ani. Ai yadda qur'ani ya faɗi sifofin manzo Allah haka ma attaura ta faɗa, kuma sifofin iri ɗaya ne, taro da taro babu bambanci. To ga aya cikin attaura ɗin za ku ji ta yi kama da ayar qur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyina wa anta abdi wa rasuli sammaytuka almutawakkil laysa bifadhin wala ghalidin wala sabkhabin fil aswaq wala yadfa'u bis sayyi'ati as-sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfiru ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan dukkanin ta aya a taura ce. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, mu muka aiko ka, shahidan, ka zamo mai shaida, wa mubashiran, ka zamo mai albishir, wa nadhiran, ka zamo mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, kuma dan ka tsare larabawa daga fadawa wuta. Domin kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam larabawa suna bankaura, wanda inda sun mutu akan haka in suka je lahira wuta Allah zai sa su. Shine ma'anar wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Wa anta abdi wa rasuli, kai bawa na ne kuma manzo na ne. Sammaituka almutawakkil, na sanya maka suna mutawakkilu, mai tsantsar dogaro ga Allah.
La faddan wala ghaliza, baka da kaushin hali, baka da mugunta, wala sakhaban fil aswaqi, baka da hargowa irin ta 'yan kasuwa, ma'ana rashin natsuwa, wanda zaka ga wasu mutane in suka shiga kasuwa sai su rasa natsuwarsu, kaga ya jirge babbar riga can, hula can, ana ta hayaniya. To maza Allah bai da irin wannan ɗabi'a tare da annabi. Wala ya dafa bi sayyi'ati sayyi'a, maza Allah in an masa mummuna baya ramawa da mummuna, walakin ya'fu wa yaghfiru, sai dai yayi afwa ya yafe. Walan yaqbidahu, Allah ya alƙawarin ba zai karɓi rayuwarsa ba shi annabin ƙarshen zamani, hatta yuqima bihi al-millatal awja'a, har sai Allah ya tsayar da addinin da ya karkace da shi, addinin tauhidi wanda Allah ya aiko annabawa da shi. Bayan shuɗewar annabawa mutane sun karkatar da addinin, to Allah ya turo annabi ne don ya daɗa miƙar da wannan addini da shi. Bi ay yaqulu la ilaha illallah, ta yadda mutane za su rinka furta kalmar shahada ta la ilaha illallah. Fayaftahu bihi a'yunan umyan, da shi Allah zai buɗe idandunan da suka makancewa gaskiya, wa adhanan summan, da kunnuwan da suka kurumcewa gaskiya, wa quluban gulufan, da zukatan da suka rufe gaskiya ba ta shiga cikin su, to Allah zai buɗe su da shi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Buyu da kuma a cikin Kitabut Tafsir. Da haka Ubangiji ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, sai ya ce wala tusalu an ashabil jahim, kuma ba za mu tambaye ka game da yan wuta ba. Ma'ana Allah bai dora wa annabi hisabin al'ummarsa ba. Duk wani annabi da aka turo shi ya shiryar da mutane, amma fa dan kayi aika aika ba shi za a tambaya ba, naka daban nasa daban. An gane ko? Qul la tusaluna amma ajramna wa la nusalu amma kuntum ta'maluna. Ba za a tambaye ku laifin mu ba, ba za a tambaye mu laifin ku ba. Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay, lasta alaihim bil musaytir wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta ɗaukar zunubin wani. To kaga ina aqidar da ake cewa kai aikin kaza na laifi shehu ya ɗauke ko annabi ya ɗauke ma, kaga wannan rudu ne. Qur'ani ya tabbatar da cewa ba mai ɗaukar laifin wani, uba ba zai ɗauki laifin ɗansa ba, ɗa ba zai ɗauki laifin ubansa ba, kowa tasa ta fishe shi. Kuma wannan ka'idar dawwamammiyar ka'ida ce, ba Qur'ani ne kaɗai ya faɗe ta ba, duk littattafan da Allah ya saukar sun faɗi wannan ka'idar ga mutane. Kar ka taɓa zuwa ka ƙi yin aikin alheri ka ce wani zai ma, kar ka taɓa zuwa ka yi sharri ka ce wani zai ɗauke maka. A'a, Ubangiji ya ce da Yahudawa, am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ba a gaya musu abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba ne, wa Ibrahim allazi waffa, da littafin Annabi Ibrahim da ya cika saƙon Allah. To kamar mun ce ya Allah me a cikin littattafan? Sai ce Allah taziru waziratun wizra ukhra, shine wata rai ba ta ɗaukar zunubin wata. Annabi baya ɗaukar zunubin mutanensa, shehunnai ba sa ɗaukar laifin muridai, muridai ba sa ɗaukar laifin shehunnai, kowa tasa tafi shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da haka duk wanda ya zo ya ce maka ai kai duk abin da kaga dama wani zai ɗauke maka, to ya yaudare ka. Irin abin da zaka ga kiristoci wata rana suna gaya wa mutanensu, ai Yesu zai ɗauke duk zunubin mabiya. Allah ya turo ɗansa ne wal iyazu billah kamar yadda suke faɗa, wai dan ya ceci mutane. Da haka duk zunubin da suka yi Yesu zai ɗauke. To wannan kuma shine abin da ya kurɗaɗo ya shigo har musulunci. Zaka samu wasu da sunan karama da sunan falala sai a ce ka yi zunubi kaza, ai shehu ya ɗauke maka, ai shehu zai tsaya maka, ai kaza da kaza. To wannan ba musulunci ba ne, kuma wannan ba addinin Allah ba ne, Allah bai ce haka ba. Wala tusalu an ashabil jahim, ba za mu tambaye ka ba game da maganar 'yan wuta, mu tuhumce ka da laifinsu ko mu ɗora maka alhakinsu, ba za mu yi haka ba. Sai Allah ya ce
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu, da ɗai Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, walan nasara haka ma nasara, hatta tattabi'a millatahum, har fa sai in ka bi addinin su. To wannan maganar Allah yana yin ta ne da annabi kuma da dukkan wani mabiyin annabi. Idan kana jin cewa wai akwai wani abu da za ka yi wai Yahudawa su yadda da kai ko nasara su yadda da kai, ƙawancen addini, A sassauta a tafi tare, to wallahi ƙarya kake, ka ɓata wa kanka lokaci. Ka yi addinin Allah kawai. Asali ba wai ba Yahude ko ba Nasare ba, ba wani ɗan adam a duniya da kowa zai yarda da shi, babu shi. Babu shi. Allah bai yi wani ɗan adam a duniya da kowa zai yarda da shi ba, babu shi. Dole ne haka Allah ya tsara rayuwa, wasu su yarda da kai, wasu su ki yarda da kai. To amma babban abin rabon kuma babban abin luran shine su waye ba su yarda da kai ba. In mutanen banza ne ba su yarda da kai ba, to gaskiya ka ce ta ja maka, ita kuma haka ɗabi'ar ta take, kar ka damu da wannan. Shi yasa Laraba suke cewa ridan nasi ghayatul la tudrak, yaddar mutane fili ne da ba wani dokin da yake iya sukuwa a cikin sa, ma'ana ba a samun sa. Idan mutanen ƙwarai ne suka yarda da kai, to wannan kuma baiwa Allah ce. To da haka mu daina ruɗar kanmu cewa wai al'umma za ta haɗe waje guda. Al'umma ba za ta haɗe waje guda ba. Dole ne akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Musulmi. Yahudawa da Nasara ba za su haɗa kansu ba. Musulmi ba za su haɗa kai da Bayahude ba, Bayahude ba zai haɗa kai da Musulmi ba, Musulmi ba za su haɗa kai da Nasara ba, Nasara ba zai haɗa kai da Musulmi ba. To amma sai dai duk da haka ana iya tsara siyasar rayuwa, siyasar zamantakewa. Allah ya haɗa mu zama guda, gari guda, mu tsaya mu tsara tsarin da za mu gudana a kai wanda babu cuta ba cutarwa, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana. To amma ka ce wai kowa sai ya bar nasa ya dawo naka, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi shi ya fi kowa haƙuri, shi ya fi kowa zaman lafiya, shi ya fi kowa yafiya, shi ya fi kowa tausayi, shi ya fi kowa kyan hali, amma Allah yana gaya masa ba za a bi ka ba, ba kowa ne zai sallama maka ba. To da ka gane kai ma ba kowa zai sallama maka ba, ba kowa zai bi ka ba. In ma ka damu ne da mutane su bi ka, to za ka mutu da ciwon zuciya, dan ba za su bi ka ba. Shi yasa mai hankali shine wanda ya fi damuwa da ya burge Allah, amma ba ya burge mutane ba. Wanda ya fi damuwa da Allah ya so shi, amma ba mutane su so shi ba. Idan kana damuwa da Allah ya so ka ta hanyar yi masa da'a, to shi kuma shi zai sa bayin nasa sai su so ka. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum Allah yana son sa sakamakon imaninsa da aiki na gari, sai Allah ya kira mala'ika Jibril sai ya ce wani dan wani ina son sa, ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya soka shi, kuma sai ya shela a sama ya ce da mala'ikun sama ta bakwai, ya ku mala'ikun sama ta bakwai wanda su ne mafi darajar mala'iku, Allahnku yana son wane ɗan wane, kuma ku so shi. Sai kawai mala'iku a sama ta bakwai su hau son ka. To su ma sai su gaya wa na sama ta shida haka haka. Manzo Allah ya ce a ƙarshe har sai a jeho soyayya ka duniya. Sai ka ga wani ba dangin iya ba na baba, amma yana matuƙar ƙaunarka, Allah ne ya sa masa. To haka manzo Allah ya ce idan mutum yana ayyukan laifi da Allah baya so, to Allah sai bana son sa, kai ma ka ƙi shi. Jibril sai ya ƙi ka, shi ma sai ya shela ya ce ya ku mala'iku, wane dan wane jikan wane, Ubangijinku baya son sa, ku ƙi shi. Sai su ƙi ka. To sai a jeho ƙiyayya ka duniya, sai ka ga wani yana tarba kuɗi dan a so shi, an ƙi a so shi, saboda Allah ya ƙi shi. Bai taɓa maka komai ba, amma ba ka son sa. Inda za a tambaye ka me yasa ba ka son sa, baka sani ba, Allah ne ya jefa maka ƙinsa. To haka duniya take. To amma babban abin lura shine kamar yadda na faɗa, idan mutanen ƙwarai suna son ka to ana kyautata maka zato, in mutanen ƙwarai suna ƙin ka to abin hatsari ne, abin tsoro ne. A ce mutanen kirki ba sa son ka. Wata rana sahabbai suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisi, sai ga wata gawa an wuce da ita. Sai sahabbai suka yi mata yaban alkhairi, ka ai mutumin kirki kaza kaza kaza. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Sai ja baki ya shiru. Ana zaune sai aka sake wucewa da wata gawar, ko a wannan ranar ko a wata ranar. Nan kuma sai suka ce kai mutumin banza, an huta kaza kaza. Sai manzo Allah ya sake cewa wajabat. Kaga kalma ɗaya an gaya wa mutumin kirki, an gaya wa mutumin banza. To sai ka kasa gane me ake nufi. To shine Umar ya ce ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata, kayi wani abin da ya rikitar da ni, kai mun bayani. An wuce da wani mutum an masa yabo, ka ce wajabat. An wuce da wani mutum an ce tir, ka ce wajabat. Me kake nufi? Sai ya ce wanda na ce wajabat na farko da kuka yi masa shaida alkhairi, ina nufin wajabat lahul jannatu, aljanna ta wajaba gare shi. Wanda na ce da shi wajabat, wanda kuka yi masa tofin alatsi ne, ina nufin wajabat lahun naru, wuta ta tabbata gare shi. Sai manzo Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku mutanen ƙwarai ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Idan kuka yi yabo to Allah ne yayi yaban, in kuka yi zargi zarginsa ne, zarginsa ne yake dorawa akan harsan ku, Sai ku wakilce shi ku isar. Yabansa ne yake ɗorawa akan harshen ku, sai ku wakilce shi ku isar. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun, wa ma ra'ahu almuslimuna qabihan fa huwa inda Allahi qabihun. Duk abin da musulmin ƙwarai suka ce madalla da shi, to a wajen Allah ma madalla ne. Duk abin da musulmin ƙwarai suka ce tur da shi, to a wajen Allah ma tur ne. Da haka mu sani cewa lallai yaddar magauta Yahudu da Nasara da duk wani makaryaci ko wani mabarnaci ba za ta taɓa samuwa ga mutanen kirki ba abadan. Ubangiji ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai fa in ka bi addinin su. In ba Yahude ne, in kana so ka yadda da kai, to ka zama ba Yahude. In ba Nasare ne, kana so ya yadda da kai, to ka zama ba Nasare. Kuma in ma ba Yahudan ka zama, ba Nasara ba za su yadda ba. In ma ba Nasaran ka zama, Yahudu kuma ba za su yadda ba. Ma'ana dai Allah yana so ya ce mana musulmi na ƙwarai ba zai taɓa samun yardar wanda ba musulmi ba. Haka za a yi ta zaman doya da manja har a je lahira Allah ya yi hukunci subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce kulka ce da su inna hudallahi, lallai dai ita shiriyar Allah, huwal huda, ita ce kaɗai shiriya. Gaskiya ba ta rabuwa biyu, gaskiya ɗaya ce, ko abu gaskiya ko kuma ɓata. Daka in ka bi tafarkin Allah wanda ita ce shiriyarsa, to ka sani dole ka bar Yahudanci, dole ka bar Nasaranci, domin su ɓata ne. Gaskiya ba ta rabuwa. Baya yiwuwa ka ce ai musulmi ma, ai musulunci ma gaskiya ne, ai Yahudanci ma gaskiya ne. Ba gaskiya ba ne ba. Wannan ƙarya ce, yaudarar kanka da kanka kake yi. Shiriyar Allah, addinin Allah wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, addinin musulunci, addinin ƙarshen zamani, to wannan shine addinin da Allah ya yarda da shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. قال ابن جرير، ابن جرير الطبري يتي يعني بقوله جل ثناؤه، وبنجي ينا نفي da ya ce ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، أي وليست اليهود يا محمد ولا النصارى براضية عنك أبدا. Ka sani kai wannan annabi, da Yahudu da Nasara fa har abada ba za su taɓa yadda da kai ba. Da haka in ma kana sa ran za su yadda da kai, ba za su yadda da kai ba. To haka nan dukkanin wani musulmi wannan abin ya shafe shi. Kana tsammanin wai akwai ranar da Yahudawa duka za su ce sun yarda da musulmai? Ba za su yarda ba. Duk wasu sharuɗa da za su rinka sa muku kuna cikawa duk a banza, wallahi ba za su taɓa yarda da ku ba. In kun ga sun yarda da ku, to sai dai in barin naku addinin kuka dawo nasu, to wannan ne. Da ka ya ce fada ɗalaba ma yurdihim, daina neman abin da zaka yardar da su. A'a, wa yuwafiquhum, daina neman abin da zaka dace da su, kai naka si nasu. Yadda kan ba za su taɓa yadda da kai ba, ko me zaka yi na koyi da su. Wa aqbil ala talabi ridallahi, mai da hankali wajen neman yardar Allah, fi du'aihim, ta hanyar kiransu, ila ma ba'athaka Allahu bihi min alhaqi, zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki ya aiko ka da shi na gaskiya. Ka gaya musu gaskiyar da Allah madaukakin sarki ya aiko ka da ita. Shari'a ta Allah ce, kai naka isar da sako ne. Inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab. Da haka Ubangiji ya ce fa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. To amma zaka ga wani daidai dai ce kafirai ba zai iya faɗar kafirai ba, ai kar su ji haushi. To daman haushi suke ji. Kuma shi duk mutumin da yake faɗar gaskiya ko yake kira zuwa ga gaskiya, ko ya kama sunan maƙaryaci ko kar ya kama sunan maƙaryaci, maƙaryaci zai ji haushinka, saboda kasuwarsa kake kashewa. In kai kira zuwa ga sunna, ko ka kama sunan ɗan bid'a ko baka kama sunansa ba, sai ya ji haushinka, dan kasuwarsa kake kashewa. An kai magana akan musulunci, ko ka kama sunan Bayahude ko ka kama sunansa, kasuwarsa kake kashewa, dole sai ya ji haushinka. Da haka ka daina ma tsammanin wai za ka burge shi, ko ka daina tsammanin cewa ai kai zai ɗauke ka mai sauƙin ra'ayi. Kuma lokacin da kake neman yardarsa, to ka sani kuma ɓata wa Allah kake yi. To shi ko mai hankali baya neman yardar bayi ta hanyar fusata ubangijin bayi. Duk mai hankali da tunani ya yadda ya faɗa da kowa, amma ya shirya da wa Allah. Wanda shine abin da Annabi Ibrahim ya tsaye aka ya yadda ya faɗa da kowa a duniya, amma bai yadda ya ɓata da Allah ba. To.
Kuma a ƙarshe shi yayi riba. Amma inda matsalar take, lokacin da kake so ka burge mutane kana faɗa da Allah, to za ta kai lokacin da shi Allah zai fita hanyarka, su kuma mutane ba su da tabbas, ba za su taɓa tallafarka ba. To kaga kenan ashe ka sake reshe ka kama ganye, ka yi asara, ka taɓe. Ubangiji ya ce kul inna hudallahi huwal huda, ka ce musu kawai shari'a Allah ita ce shari'a. To ina masu cewa ai kiristoci ma akan daidai suke, ai nasara ma akan daidai suke, ai ba sai kaɗai musulmi ne zai shiga aljanna ba. Kaga wannan ma kalma ce ta ridda. Ma'ana kana nufin akwai wani wanda zai shiga musulunci ba zai shiga aljanna ba musulmi ba? To ka rusa duk abin da Allah ya gina na zancen addini. Musulmi kaɗai shi yake shiga aljanna. Ka gane akwai bambanci tsakanin musulmi ne kaɗai zai shiga aljanna da kuma mu ce ƙabila kaza ne za su shiga aljanna. Su Yahudawa da a wasu ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, shi kuma Yahudanci ƙabilanci ne. Nasara da a wasu ba wanda zai shiga aljanna sai ba Nasare, Nasaranci kuma ƙabilanci ne, ba addini ba ne. Domin da Annabi Musa da Annabi Isa dukkaninsu musulmai ne, duk da musulunci suka zo. To shi ku abin da musulunci yake cewa ɗan kowace ƙabila zai shiga aljanna, ba ƙabila da tafi ƙabila, amma da sharaɗin sai ya zama musulmi. Idan ba Yahude ya zama musulmi zai shiga aljanna, ba Nasari ya zama musulmi zai shiga aljanna, Inyamuri, ba Fulatani, ba Barbare, ba Haushe, ko ma waye, sharaɗin ka zama mai musulmi. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wa ila Allah turja'ul umur. Daka ka'idar shine musulunci, amma ba kabilanci ba. To daka Allah madaukakin sarki a nan sai ya amfani da usulubi na balaga. Da take shine a addinin Allah. Sai ce qul inna hudallahi huwal huda. Kalmar huwa da alhuda, huwa damirun munfasil, alhuda ismun mu'arrafun bil alif wal lam. A ilimin balaga in an samu irin wannan tsari shine abin da suke cewa kasru sifati fil mawsuf, ma'ana babu inda shiriya take sai a shiriyar Allah. To ita shiriyar Allah kuma ita ce addinin musulunci. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Daka Ibn Kasir yake cewa ya'ani huwa ad-dinul mustaqim, abin nufi addinin Allah wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi na musulunci shine addini mai kake, as-sahihul kamilu shamilu, ingatacce kammalalle gamamme. Qala Qatada, Imamu Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi ya ce inna hudallahi huwal huda, ya ce khusumatun allamaha Allahu Muhammadan. Wannan kamar debate ne ko kuma tankiya ko mai da martani Allah yake koya wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa sahabahu da sahabbansa, yukhasimuna biha ahlad dalala, su yi husuma da wannan kalma ga dukkanin wasu mabatattu. Duk wani wanda ya zo maka da wani abu ka ce shari'a ta Allah ita kadai ce shari'a, babu shari'a a wajen wani in ba a wajen Allah ba, babu shari'a a cikin kowane addini sai a cikin addinin musulunci. Duk wani addini da ba na musulunci ba wallahi bata ne. Da haka Allah madaukakin sarki yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya wa kowa wannan. Qala Qatada, Qatada ya ce wa balagana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, labari ya ishe mana mu tabi'ai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la tazalu da'ifatun min ummati yuqatiluna 'alal haqqi zahirina, ba za a gushe ba ana samun wasu jama'a cikin al'ummata suna tsayuwar daka wajen yaƙar maɓarnata kuma su akan gaskiya suke. La yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba da su sabaninsa da su ba zai cutar da su ba, ma'ana ba zai hana musu yin abin da suke yi na gaskiya ba, hatta ya ati amrullahi, har zuwa lokacin da al'amarin Allah zai zo, shine tashin alkiyama. Ubangiji madaukakin sarki ce wala in tabata ahwa'ahum, in kuma ka kuskura ka bi soye-soyen zukatan kafirai, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi shine Qur'ani, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, to ka sani ba kai ba Allah, Allah ba zai taimake ka ba kuma ba zai jibinci al'amarinka ba. Manzo Allah ake gaya wannan dan a tauna tsakuwa aya ta ji tsoro. Duk mutumin da ya saki gaskiya to Allah ya rabu da shi, ko annabi ne ya saki gaskiya Allah zai rabu da shi.
To ina kuma ga wanda ba annabi ba? Da haka khitabun muwajjahun ila annabi wal muradu huwa wa ummatuhu. Wannan shine abin da ake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, daidai da faɗin Allah wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluk. Ubangiji ya ce da annabi ne maka wahayi, ne wa annabawan da suka gabace ka wahayi, in kai shirka sai na bata aikinka. Allah ya san annabi ba zai yi shirka ba, amma ka sani magana shirka ba wasa ba ce, da zai yi annabi ma yayi Allah sai ya bata aikinsa. To ina ga wanda ba annabi ba? To haka nan sakin gaskiya ba ƙaramar asara ba ce. Allah ya san annabawa ba za su saki gaskiya ba, amma ya ce ko su ne suka saki gaskiya don neman biyan buƙatar wasu, don neman yardar wasu, Allah ya ce sai na ɓata aikinsu, sai na fita hanyarsu. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana tsawatarwa akan lalle mu zamo jajirtattu akan riko da gaskiya. Kada mu yadda dan neman yardar wani mu bar gaskiya. Kada mu yadda dan neman wani ya yadda da mu mu kyala gaskiyar Allah. A'a, in zaka yadda da mu ka yadda da mu akan gaskiya, in zaka ki mu ka ki mu akan gaskiya. To malaman tafsiri suka ce a nan mu lura da kyau, a baya Allah ya yi maganar Yahudawa da Nasara, kuma a dunkule sai ya ce soye-soyen zukatansu, wala inittaba'ta ahwa'ahum. Na farko ahwa jam'i ne na hawan, hawan shine son zuciya, ahwa soye-soyen zuciya. To sai malamai suka ce wannan yana nuna ashe Yahudawa da Nasara ba addinin gaskiya shine kawai daidai a wajensu, ko ya dace da littafin Allah ko ya saba wa littafin Allah, su dai son zuciyarsu shine a gaba. To shine Allah yake a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Ba zuciyarsa ta riya masa shi yake yi, duk abin da ya ci karo da zuciyarsa komin gaskiyar abin ba ruwansa da shi. To wannan shine abin da Yahudawa suke, shine abin da Nasara suke. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Shin baka ganin wanda ya mai da son zuciyarsa ita ce ubangijinsa, ma'ana ita take sa masa doka, ita take canja masa? Afa anta takunu alaihi wakilan, kai zaka zame musu jagora ne ko majibincin lamari ne a gaban Allah? Ma'ana baka isa ka kare su ba a gaban Allah masu irin wannan ɗabi'a. To sannan sai malamai suka ce bayan Allah ya kira addinin Yahudu da Nasara da suna son zuciya, kuma sai ya dunkule su a waje ɗaya. Maimakon Allah ya ce wala inittaba'ata ahwa al-yahudi wa ahwa an-nasara, kaga ya raba, to amma sai dunkule sai ce ahwa ahum, son zuciyarsu. To da wannan ne malaman musulunci suka yi ijtihadi suka ce wannan ya nuna shi kafirci duka tare da bambancin da ke tsakanin ma'abutansa, amma abu ɗaya ne. Ba Yahude kafiri ne, ba Nasare kafiri ne, amma kafircin su fa daban-daban ne. Ba ma guje kafiri ne, amma kafircin su fa daban-daban ne, amma kuma dukkaninsu sunansu kafirai, domin alkufur millatun wahida. Kuma da wannan ne malaman musulunci suka ce idan ba Yahude ya mutu yana da ɗa ba Nasare zai ci gadansa, idan ba Nasare ya mutu yana da ɗa ba maguje zai ci gadansa, domin su kafirai suna iya cin gadon juna saboda dukkaninsu sunansu ɗaya. Amma musulmi ne idan ya mutu yana da ɗa ba Yahude ba zai gaje shi ba, ko yana da mata ba Nasariya shi musulmi ba za ta gaje shi ba, domin da musulmi da wani wanda ba musulmi ba babu gado, saboda aƙida ta raba, addini ya raba. Ina fata an gane. Shine ma'anar wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Ibn Kasir ya ce fihi tahdidun wa wa'idun shadidun. Cikin wannan aya akwai razanarwa, sannan akwai jin kunne mai tsanani lil ummati, ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ittiba'i dara'iqil Yahudi wan nasara, gaburan bin tafarkan yahudu da nasara, ba'da ma alimu min alqur'ani was sunna, bayan sun san abin da Qur'ani ya faɗa da kuma abin da sunna ta yi bayani. Iyazan billahi da haka, fa innal khitaba ma'ar rasuli, domin duk da maganar da annabi ake, wal amru li ummatihi, amma al'amarin al'ummar sai ya shafa. Sai Allah ya ce ni
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, kuma suke karanta shi matuƙar karantawa ko karantawa ta gaskiya.
Ula'ika, irin waɗannan, yu'minuna bihi, su suka yi imani da shi. Shiwa shi annabin ƙarshen zamani. Duk mutumin da Allah ya bashi littafi kuma ya tsaya ya karanta littafin, to zaka ga zai yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana hatta Yahudawa da aka ba su littafin Attaura, muminan cikinsu wanda suka karanta Attauran karatu na gaskiya, suka bi ta biyayya ta keke da keke, to su ne wanda da Annabi ya bayyana suka yi imani da shi. To haka Nasara ko Kirista ne wanda yake karanta Bible karatu na gaskiya kuma yake imani da abin da Bible ɗin ya faɗa na gaskiya, to zaka ga zai zo ya yarda da annabin ƙarshen zamani, domin Bible ɗin ya faɗi cewa akwai annabin ƙarshen zamani zai bayyana, kuma in ya bayyana a bi shi. To amma 'yan tamore cikin waɗannan mutanen waɗanda kawai sun ɗauki addinin nasu gado, sun ɗauke shi a part time, ko sai su ba su da abin yi suke zuwa coci, waɗannan daman 'yan tamore ne, ba za ka samu sun damu da wani addini ba. Su in 'yan tayi ruwa rijiya ne, in ba ta yi ba masai. Ko abin da Malam Bello ya bai yake faɗa, ya ce abin mamaki, yanzu ina addini ga Kirista, ina addini ga Bayahude? Tsawon kwana 6 a sati fa wasansa yake yi, buga-bugarsa yake yi, baya tuna Allah sai rana ɗaya a ƙarshen mako. Ita ma rana ɗaya in ya ɗan makale littafin a hammata ya tafi, da ya je an yi karatun minti 15 sai a ƙare da rawa. Wannan shi zama addini? Sai za Allah ce wa zalil ladina takhazu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratumul hayatud dunya. Fita hanyar mutanen da suka ɗauki addinin su wasa da wargi, duniya ta ruɗe su, duniya ce a gaban su. To zaka samu da yawa daga cikin Kiristoci ma in kaga ya je cocin ranar Lahadin, to bai da alkawari na wani business ne, amma inda business ba ruwansa da wani coci. To wannan addini ne? Wannan fa da dan shi aka yi ka, duk wani abu da kake a duniya ba shi ne asali ba, shi addinin shi ne asali. To amma kai kuma ka ɗau addinin ka mai da shi shine part time, amma regular time ɗinka kuma kana yin wasu abubuwa na daban. To kaga wannan asara ce da taɓewa. An je musu wa'azin maguzawa a jihar Kano. To ka san ba maguje yana kan fitra, asalin halitta. Daman idan ka ga mutum ya bauɗe, to an samu waɗansu ne suka shiga. Amma idan ka bar mutum a halittar da Allah ya masa, to halitta kowa a jikinsa Allah ya sa masa jin cewa Allah shi kaɗai ne. Amma wasu ne suke zuwa sai su gurɓata tunanin ɗan adam. Shi yasa a hadisi kudusi Ubangiji ya ce khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina ne asali suna masu kaɗaita ni da tauhidi. Amma fa ja'atuhum shayatin, shaytanu ne suke zuwan musu, ko na mutane ko na aljanu, fajtalathum an dinihim, sai su gurɓata musu aqida. Kamar duk wani ɗa ne da aka haife shi, ana haifarsa ne musulmi, amma rashin sa'a in ya tadda iyaye ba musulmai ba, to sai su lalata shi. Ma min mauludin illa yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah ce duk wani ɗa ana haifarsa ne akan ɗabi'ar musulunci. Da za ka bar shi haka kawai ya tashi, zai ci gaba da bautar Allah shi kaɗai, saboda kowa a ɗabi'arsa ta halitta Allah ya sanya masa haka. To Yahudawa, maguzawa galibi za ku samu wanda suke daji, su suna kan wannan ɗabi'a, in dai ba 'yan missionaries ne suka je musu ba. In kuwa musulmi ne suka je, to sai su daɗa ɗora su akan abin da suke na asali, kaɗaita Allah. To wata rana masu wa'azin maguzawa suka je wani ƙauye daga cikin ƙauyukan maguzawa a Kano, sai aka yi sa'a missionaries ma Kiristoci sun je. To shikenan ga sarkin maguzawa, sai ya tara jama'arsa maguzawa a gabansa, sai ya ce da su, to jama'a, ga mutane nan kowa ya zo da tallan nasa, ku saurara ku ji. Musulmi za su yi nasu tallan, Kiristoci ma za su yi nasu. Sai aka ce to shi fasto ya tashi ya fara. To shi sai yake tsammanin burgewa zai yi, sai ya ce to mu daman namu ba wahala ba yawa, sau ɗaya ne a sati. Ba yana ganin ya cinye wasan ba? Sai aka ce to kai kuma ustazu tashi ka faɗi naka. Sai ce to mu gaskiya namu kullun sau 5 ne a wuni. Ma'ana yana nufin sallar asuba, azhar, magriba, la'asar, magriba, isha. Sarkin fada ya ce Allah ya taimaki sarki, ya ce da gonar da ake zuwa sau 5 da gonar da ake zuwa sau 1, wace za ta fi yabanya? Ya ce ranka ya daɗe, mai 5. Sai ya ce to ni ma ina gonar 5.
Da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi. Yahudawa an ba su littafi, littafin su shine at-Taura. Nasara an ba su littafi, littafin su shine Linjila. To sannan mutanen Annabi Ibrahim an ba su littafi suhuf. Da yawan annaba an ba su littattafai, Allah bai faɗi duka ba. To amma dai ka'ida shine duk wanda kaga an ba shi littafi, an aiko masa annabi, kuma ya tsaya tsakaninsa da Allah zai karanci wannan littafin da yadda annabinsa ya karantar da shi, ya yi aiki da shi, to za ka samu baya ja da gaskiya. Kenan wannan yana nuna mana matsalar farko da mutane suke samu shine ko dai rashin fahimtar littafin da aka aiko musu, ko kuma sun fahimta amma su ƙibi. Duk wani abu da kake nema na shiriya, to Allah ya turo annabi kuma ya saukar da littafi. Littafin ya yi bayani, annabin kuma ya yi ƙarin bayani. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce game da al'ummar da suka gabata, duk wanda muka ba su littafi kuma suka yi imani da littafin kuma suka bi abin da muka faɗa a littafin, to zaka samu suna gaskata annabin ƙarshen zamani. Ibn Kasir ya ce qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa shine Allah, inna haqqa tilawatihi ay yuhilla halalahu wa yuharrima haramahu wa yaqra'ahu kama anzalahu Allah. Abinda ake nufi da haqqa tilawatihi, karatunsa na gaske, to shine abin da Qur'ani ya haramta ka haramta, wanda Attaura ta haramta su ma su haramta, wanda ya halatta su halatta. To sannan ka karanta shi kamar yadda Allah ya saukar. Wala yuharrifu al-kalima an mawadi'ihi, banda canjawa Allah zance. Wala yata'awwalu minhu shay'an ala ghairi ta'wilihi, banda kuma canja fasara. An gane ko? To asalin kalmar haqqa tilawatihi, ita kalmar tilawa din a larabci tana da ma'ana guda biyu. Tana da ma'anar ƙira'a, karantawa, daga ƙara'a ya ƙara'u, tala ya tulu, ƙara'a ya ƙara'u. An gane ko? Shine Allah ya ce da annabi utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Qul inna ma umirtu an a'buda rabb hadhihi al baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa al qur'an. An gane ko? To duk da haka dai malamai sukan ce kalmar tala tana zuwa da ma'anar qara'a ya qara'u, kuma tana zuwa da ma'anar tabi'a yatba'u, ma'ana ya karanta yana karantawa, ko ya bi yana bi. Shine Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, ay tabi'aha. To abin da ake buƙata kenan ga dukkanin wani wanda Allah madaukakin sarki ya aiko masa annabi kuma da littafi, to yayi abu guda biyu. Abu na farko, ya iya karanta littafin, shine yatlunahu haqqa tilawati, ya ay yaqra'unahu haqqa qira'ati. To sannan bayan ka karanta ka san ma'ana, sannan ka bi abin da ma'anar ta ce, inda aka ce kayi kayi, inda aka ce ka bari ka bari. Da mutum zai karanta Qur'ani ya iya karanta shi amma baya aiki da shi, to baya cikin yatlunahu haqqa tilawati. Ba zai taɓa yiwa ma baka iya bin Qur'ani kuma baka iya karanta shi ba, wannan abu ne mai wahala. To ko da ma hakan zai yiwu, to in yayi kai din baka cikin yatlunahu haqqa tilawati. To kaga kenan ƙalubale ne akan dukkanin wata al'umma da Allah ya aiko mata annabi, ya saukar mata da littafi, ta koyi karatun littafin. To sannan in ta koyi karatun littafin kuma ta san ma'ana kuma ta yi aiki. To irin waɗannan su Allah yake wa shaidar su ne suke imani. Domin ba yadda za a kai imani da abu baka ma iya karanta shi ba, ba yadda za a kai aiki da abu baka ma iya karanta shi ba, ba yadda za a ka san shi baka ma iya karanta shi ba, wannan baya yiwuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya shaidi Yahudawa waɗanda suka yi imani daga cikin su sakamakon sun iya karanta littafin su kuma suna aiki da shi. Shine Allah ya ce allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shine Allah ya ce laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. To da haka lallai mu yi ƙoƙari mu ƙulla alaƙa ta karatu, mu ƙulla alaƙa ta sanin ma'ana da kuma ta aiki bayan ta imani da dukkan littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana. Ubangiji ya ce wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce wa littafin da Allah ya aiko masa, fa ulaika humul khasirun, to lalle waɗannan su ne hasararrun bayi, Allah ya tsare mu. Ibn Kasir ya ce Allah ya ce wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, Daidai da faɗin sa wa man yakfur min al-ahzabi fannaru maw'iduhu, dan ya daɗa tabbatar maka da cewa duk mutumin da bai yadda da Qur'ani ba, ko da wani addini ya yadda, ko da wani annabi ya yadda, wallahi kafiri ne. Ba wani wanda zai shiga aljanna a dai wannan zamani bayan bayyanar annabin ƙarshen zamani, kuma bayan ya ji labarinsa kuma bai yi imani da shi ba, kuma ka ce zai shiga aljanna, wallahi babu shi. Duk kuma wanda ya faɗi wannan to shi kansa ya yi ridda, ya bar musulunci, domin ya soke shari'ar ƙarshen zamani, ya soke wajabcin bin annabin ƙarshen zamani, ya soke wajabcin imani da littafin ƙarshen zamani. Wannan kalmomin na kafirci da yawa mutane suna faɗar su, suna ganin ba matsala ba ne. Wani lokaci zaka sha mamaki har wani da sunan addini, da sunan malinta, da sunan wa'azi, wai ya ce maka wai Kirista ma zai shiga aljanna a yanzu kuma. A'a, in lokacin da Annabi Isa ne yake nan, Injila take aiki, manzo Allah bai bayyana ba, to in ya bauta wa Allah da wannan addinin zai shiga aljanna. Amma yanzu fa babu wannan maganar, an tashe ta. Yanzu zamanin annabin ƙarshen zamani ne, dole sai ka yi imani da shi sannan za ka shiga aljanna. Kuma misalin annabawa da littattafansu kamar misalin magani ne. Duk magani yana warkarwa, amma da sharaɗin in lokacin aikinsa bai ƙare ba. Yanzu idan magani lokacin aikinsa ya expire sai ka sha, kana tsammanin waraka? To haka annabi in lokacin shari'arsa ta wuce kuma ka ce kai dole da ita za ka yi aiki, ba maganar waraka, ba za ta yi maka aiki ba. Kamar yau ne mutum ya zo ya ce maka shi yau dole da Attaura zai yi aiki, ba za ta yi maka aiki ba. An yadda Attaura littafin Allah ce, amma lokacin aikinta ya yi me? Ya wuce, ya ƙare. To wannan shi ne. Da haka Ibn Kasir ya ce wa fi sahihi, hadisi ya zo cin sahihi al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, yana nufin Allah kenan, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wanda zai ji labari na cikin wannan al'umma, yahudiyyun wala nasraniyyun, ko ba yahude ko ba nasare, thumma la yu'minu bi, kuma bai yi imani da ni ba, illa dakhala an-nar, face wuta Allah zai sa shi. Da haka babu wata shiriya a yau sai a addinin manzon Allah. Babu yadda za a yi ka shiga aljanna a yau baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ko ka bi dukkan sauran annabawa, in dai ka riski zamaninsa baka bi shi ba, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Kai ba wai kai ba, su kansu annabawan haka Allah ya shar'anta musu. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ayar ita ce ayar da Allah ya yi wa duk annabawa screening da ita. Kowane annabi kafin Allah ya aiko shi sai da ya kafa masa sharaɗi. Idan na aiko ka na baka annabta na baka littafi, sai na ga dama kana tsaka da aikinka na annabta sai na turo Muhammadu, za ka bar naka ka bi shi? Sai ya ce eh, sai Allah ya ce to je ka kaci screening. Da za a samu wani annabi ya ce a'a ni Allah ba zan bi shi ba, soke shi za a yi, baka zama annabi ba. Shi yasa wata rana manzo Allah yana zaune sai ga Sayyidina Umar ya zo da wasu takaddu na Attaura, yana nuna wa annabi kaga wani abu da yake cikin Attaura na kaza na kaza. Dan ladabtarwa manzo Allah ya ɓata rai, ya ce ya Umar alam ati biha bayda naqiya, ya Umar ban zo muku da shari'a tarwai kamar rana a tsakiyar wuni ba. Yace wallahi law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Ko Annabi Musa yau da yana da rai, Allah ba zai karɓe shi a matsayin mutumin ƙwarai ba ya shiga aljanna sai ya bi ni. Ba kwa ganin a ƙarshen zamani Annabi Isa zai dawo, amma ba annabi zai dawo ba, saboda zamaninsa ya wuce. Yanzu zai dawo ne a matsayin almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shari'ar annabi zai yi aiki, zai zo yayi sallolin da muke yi guda biyar, yayi aikin haji irin namu, ya karya cross dan ya nuna wa Kiristoci ƙarya ne ba su kashe shi ba, Yahudawa kai, kuma ya nuna musu wannan cross ɗin da ake bautawa ƙarya ne ba Allah gaske ba ne. Ya kashe alade dan ya tabbatar musu da ba shi ne ya zo musu da cewa su ci alade ba, alade ba dabbaci bace ba. Ko a shari'ar Annabi Isa Allah bai halatta cin alade ba. To da haka wannan ba kuma yake nunawa ba sai gaskatar annabtar ƙarshen zamani da kuma cewa annabin ƙarshen zamani dole ne sharaɗi kafin ka shiga aljanna, in dai a yau ne bayan bayyana sa, to dole sai ka yi imani da shi ko kai wane ne kuwa. Sai Allah ya ce mu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ilawa, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na yi ni'ima da su a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku sani ni na fifita ku akan dukkan halittun da suka yi zamani da ku. Wannan ayar ta tabbatar da cewa Yahudawa da Nasara kafin bayyanar annabin ƙarshen zamani da al'ummarsa sun fi kowa a duniya, domin a wannan lokacin su suka fi kowa kusa da Allah ta hanyar bin addinin da ya shar'anta musu da kuma littattafan da ya saukar musu. In ba su ba a wannan lokacin zaka samu sauran mutane daga masu bautar rana sai masu addinin gargajiya sai sauransu da sauransu, sai wanda ba sa addinin. To da haka Allah ya fifita su akan dukkan wasu waɗanda suke rayuwa da su a zamaninsu. To amma wannan ayar ba tana nufin ba Yahude ko ba Nasare ya fi kowa a duniya ba, a'a, ban da mu a ciki, domin lokacin da ake wannan maganar annabin ƙarshen zamani bai bayyana ba. Ita wannan ayar tarihi take bayarwa na abin da ya faru a baya, amma bayan bayyana annabin ƙarshen zamani da al'ummarsa, to shi ya fi kowa, al'ummarsa kuma ita tafi kowace al'umma. Ubangiji ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayyin al'umma a yau, kun haɗiye na jiya da na shekaran jiya, saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani gabaran aikata mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna ba da gaskiya da Allah. To da haka malamai suka ce a cikin lissafin waɗanda Yahudu suka fi banda mu a ciki, da aka ce wa anni faddaltukum alal alamin, ay alami zamanihim, na fifita ku akan halittu, ana nufin halittun da suke a zamaninsu, banda wanda suka ƙetare zamaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Imam al-Hakim, ya ce mu ne cikamakin al'umma ta 70 da Allah ya a tarihin duniya, kuma duk 70 ɗin nan mun fi su, mun fi su daraja. In an je lahira sun riga mu zuwa duniya, amma Allah da mu zai fara, mu za a fara wa hisabi, mu za mu fara shiga aljanna, to sannan daga baya su kuma a rinka biyo bayan su da mu. Kuma su in sun yi aiki, aikinsu Allah ba zai karɓa ba sai ya tambayi annabinsu tare da ya fi shi sani, kuma in annabin ya faɗa Allah ba zai yadda ba sai ya tambaye mu, mu mun yi shaida, kuma mu ma ɗin in mun yi shaidar Allah ba zai karɓa ba sai ya tambayi manzon Allah ya yi shaida. Shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Da haka manzo Allah ya faɗa a hadisu shafa'a, ya ce ranar lahira Allah zai zo da annabawa kowa da mutanensa, a zo da annabi Nuhu da mutanensa, sai a tambaye su, Nuhu ya kawo muku sako? Sai su ce ya Allah bai zo ba, ba mu ga ƙeyarsa ba. Sai Allah ya tambayi Nuhu ya ce kai Nuhu ka je? Sai ya ce na je. Waye shaida ka? Sai ya ce Muhammadu wa ummatu, Muhammadu da al'ummarsa su ne shaida. To sai Allah ya tambaye mu mu kuma, Nuhu ya je? Sai mu ce eh ya Allah ya je. Ya aka yi kuka sani? Sai mu ce mun karanta a Qur'ani. To waye kawo muku Qur'anin? Sai mu ce gashi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ya shaida, shikenan daga wannan shaidar magana ta kare, wanda za a kai wuta a kai wuta, wanda za a kai aljanna a kai aljanna. To kaga wannan yana nuna fifiko. To da haka Ubangiji ya ce ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Irin waɗannan ayoyin sun maimaita a cikin suratul Baqara sau uku. Akwai wacce ta zo irin wannan taro da taro, ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Bambancin a aya ta biyu ne, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, a waccan wala yuqbalu minha shafa'a, amma a nan wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'a. Shi yasa galibin malaman tafsiri in suka zo wannan ta biyun ba sa dogon bayani, sai su ce mun yi a ta farkon ba sai mun maimaita ba. Ta ukun tana da ɗan bambanci da su, wacce ita ce ta farko, ita ta fara zuwa, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabu. A ƙarshe dai Ubangiji ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wani wunin da la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai bata isa ta tsinana wa wata rai komai ba a cikin sa. A nan Allah ya kawo la harfin nafi, kuma sai ya kawo nafsun nakira. Ka'ida an nakira fi siyaƙin nafi ta ummu, kowace rai ba za ta tsinana wa kowace rai komai ba. Kowace rai ɗin nan fa ba a cire kowace ba.
Ko annabi ne in baka yi aikin alheri ba, ba zai iya maka komai a gaban Allah ba. Malamai sukan buga misali su ce nafsun nan da ake nufi, kaga annabi Nuhu ba zai iya tsinana wa ɗansa komai ba, gashi dai ɗansa ne shi ya haife shi, kuma shi annabi ne, kuma shi yana cikin ulul azmi minar rusul, amma wallahi ba zai iya belinsa a gaban Allah ba. Annabi Nuhu ba zai iya belin matarsa ba, da shi da annabi Lutu, ga su dai matansu ne, amma ba za su iya belin su ba. Shi yasa ma tun a duniya Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. To haka nan Ibrahim ba zai iya tsinana wa babansa komai ba a gaban Allah, saboda bai je da sharaɗin farko ba, shine imani. To sai malamai suka ce wannan misali ne Allah yake bayarwa tare da jan kunne. Kar ka ɗauka dan takamarka kai ɗan shehi ne, babanka zai wuce da kai. Duk shehuntakar shehi ba ta kai ulul azmi minar rusul ba, annabi Nuhu, amma ba zai iya shige da ɗansa ba. Kar ka ɗauka kai ka haifi ɗa ya zama shehi, da ka kai uban shehi ne. To Annabi Ibrahim babansa da ya haife shi, shi Ibrahim Khalilur Rahmani ne, amma ba zai iya wutar da babansa ba. Kar ki ɗauka ke matar malam ce, matar shehi ce, matar wali ce, ki ta shuka tsiya ki ɗauka za ki wuce. Matar Nuhu da matar Lutu ba za su wuce ba. Da haka misali ne ta ko'ina Allah ya ƙwanƙwashi zukatan bayi don su shiga taitayinsu. Kar ka kuskura a rayuwar duniya tsakaninka da Allah ka ce za ka fake da alfarma. A'a, ka tsaya kai aiki. Idan kai aiki da rahamar Allah sai Allah ya cece ka. Amma ka ce za ka fake wa Allah da alfarma, yo ba wai Allah ba, gwamnatin da ta san kanta ma ba ta yadda da alfarma don a karya doka da oda. To ballantana Allah. Domin yana daga cikin abin da yake lalata bil'adama shine corruption, yin abu ba bisa ka'ida ba. Mutane su koma komai suna yin sa da alfarma ba da cancanta ba. To Allah shi a gwamnatinsa ba a wannan. Cancanta ce farko, sannan abin da zai biyo baya ya biyo baya. Shi yasa manzo Allah ya ce da danginsa duka bayan ya tara sai ne musu wa'azi, ya ce ku kwaci kanku a gaban Allah. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya bayar da shi, dangantakarsa ba za ta sa Allah ya kawo shi gaba ba. Kuma lokacin da zaka zo ka ce wa Allah, yo aini ni dan annabuwa ne, yanzu kai kake gaya wa Allah babanka? Bai fi ka sani ba. Kuma lokacin da kake cewa Allah ai ni babana wane ne, to ai laifi kake karawa, ma'ana in girmama ka, in mutunta ka, in sa ka zama dan wane, sannan duk da haka ka saba mun. To sannan lokacin da kai kace kai dan Shehu wane ne, kai dan wali wane ne, to mu kuma duk ƴaƴan Adamu ne ai. Akwai wanda ba dan Adamu ba? Asalin wannan magana ta aki aiki a tsayacin alfarma, Yahudawa suka fara ta, cewa su ai ƴaƴan annabawa ne, jikokin annabawa ne, wuta ba za ta taɓa su ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Iyayenku daban, ku daban, kowa ta kansa yake, kowa lissafin kansa za a yi masa. To da haka ya ƴan uwa mu fahimci wannan, mu gane sha'anin Allah subhanahu wata'ala shine kawai ka tsaya kai masa biyayya. Alaƙar kowa da Allah iri ɗaya ce, alaƙa ce ta bawa da mai bawa. Wanda ya fi cika wannan ƙa'idar ta bauta shi ya fi daraja a wajen Allah. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To sannan mu sani a ranar lahira ba a ba da beli na kuɗi. A'a, kafirai za su yi yunƙurin su ce ya Allah duk ƴan uwanmu a shigar da su wuta mu mu tsira. Shi Allah baya karɓar beli. Belinka kawai imaninka, belinka aikinka na ƙwarai. Ubangiji ya ce kafirai ranar da za su ga azaba, inda duk dukiyar duniya tasu ce kuma zinare ce, in aka ce su bayar dan su kuɓuta za su yi, amma Allah ba zai karɓa ba. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Kafirai duk wanda ya yadda ya je lahira da kafirci ko da muggan laifuffuka, to duk dukiyar da zai bayar dan Allah ya ƙyale shi, Allah ba zai karɓa ba, sai ya ɗanɗana masa kuɗarsa. Zaka tun yanzu a duniya kai ƙoƙari ka gyara, kai ƙoƙari ka sasanta da Ubangiji subhanahu wataala. Daka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku kiyaye ranar da la tajzi nafsun an nafsin, wata rai ba ta tsinana wata shay'an wani abu, wala yuqbalu minha adalun, kuma ba za a karɓi fansa ba daga wajen wani dan a ƙyale shi ya wuce. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba zai maka amfani ba in baka je da imani ba. Wala hum yunsaruna, kuma bayi ba za a taimake su ba a wannan ranar in dai ba su je da ayyukan ƙwarai ba, imani da aiki na gari.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.